Ya hau sama yadda dukkan kowa cikin sahabbai suna ganinsa, ya yi kaifiyar sallar, sai ya ce masahabbansa, "Ku yi yadda kuka ga na yi." To alhamdulillahi, mu ba mu ga annabin ba lokacin da yake wannan aikin. To amma malamai da sahabbai, ko kuma sahabbai da malamai da tabi'ai, sun naƙalto mana yadda kaifiyar sallar annabi take sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ko da ba mu gani ba, za mu ga kaifiyar a rubuce yadda ake, kuma yadda aka rubuta ɗin shine za mu yi ƙoƙarin mu ga cewan wato mun ɗabbaƙa shi a haka. Mu Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa cikin abin da za mu gabatar. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga kurakurai, kuma ƙofar mu a buɗe take, a inda muka kuskure za mu iya samun, za mu iya gyara insha Allah. To na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi yana son yayi sallah, fa asbighil wudu, wato yayi alwala. Tare da cewa ba alwala za mu koyar ba, amma dole alwala ita ke ginshiki na tsayuwar sallar ko kuma na tabbatuwarta, saboda duk sallar da aka yi ta babu alwala, to babu wannan sallah, inda ba mantuwa ce ta shiga cikin al'amarin ba. To na farko, yanzu sai mu ɗauka cewa ga ka ka zo za ka yi sallah, ko kuma gani na zo zan yi sallah, ko ga ki kin zo yanzu za ki yi sallah. Ya ya kamata a yi? Abu na farko shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla sharaɗi ne daga cikin ingancin sallah. Idan ba mutum makowa ya yi ba, za mu iya cewa ruɗewa ko ɓatan kai, ba zai yi sallah inda ba alƙibla take ba. Idan ya yi gangancin wannan, to sallar ba ta yi ba. Don haka shurut ne na sihar sallah, na ingantuwar sallah, ka fuskanci alƙibla. Wannan kenan. To malamai suka ce wanda yake Ka'aba ga ta mu'ayana a fili yana kallanta, labudda ya fuskance ta. Wanda kuma baya inda Ka'abar take, ita ce alƙiblar, labudda ya fuskanci jiha, ma'ana nahiya. Shine faɗin Allah da yake cewa wato wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr al-masjidil haram, wato duk inda kuka kasance a duniya, ku fuskanci wannan masallaci ko kuma wannan ɗakin Ka'aba ɗin, ku fuskance shi ku yi sallah. Don haka wasu malamai suka ce jihar ake fuskanta, ba ka da tabbacin daga inda na tsaya yanzu misali in zan wuce in yi ban yi kwana ba, zai iya yiwa zai yi wahala a ce zan dira kan alƙibla. Don haka dukkan mutumin da ba alƙiblar yake kallo a gabansa ba, to yana kirda don jihar nahiyar da alƙibla ɗin take. Wannan sharaɗi ne cikin tsayuwar a cikin wato yin sallah. To banda wannan, sai sifar yanzu iƙama, ita ma za mu ajiye ta a tunda duka mutane sun riga sun san wannan. To idan ka zo ka fuskanci alƙibla, akwai abubuwa da yawa da ake son su fuskanci alƙibla, tun daga wajen tsayuwa. Misali, da daman mutane wani yakan yi haka ne ya tsaya. Malamai suka ce wannan kuskure ne. Wani kuma yakan yi haka, ya yi haka waɗannan ƙafafuwan, shi ma wannan kuskure ne. Shi safu, kamar yadda tsayawa za ka yi sallah, Usaimin ya ce tsayuwa ce ta al'adar ɗan adam, sai Allah ya mai da ita shari'a. Ma'ana yadda kake tsayuwa a wurin taro ko a wurin wani abu za ka tsaya, to irin wannan tsayuwar za ka yi. Sai dai abin da ake so shine waɗannan yatsun ƙafan su fuskanci alƙibla. Wato shi namiji yadda na tsaya ɗin nan haka ya kamata ya tsaya, amma ita mace ana cewa tadummu qadamaiha, za ta haɗa ƙafafuwanta. Wannan shine abin da shari'a ya ce ta yi, kada ta zo ta buɗe ƙafafuwanta haka. Shi kuma namiji kada ya saba da yadda yake tsayuwa a wurin tarurrukansa. Don misali, idan an yi taro yanzu misali, ba za ka ga mutum ya zo ya tsaya ya yi haka. Wannan sai dai in yana son ya hana wani. To abin da ake so, yadda kake tsayuwa a al'adar ka haka ya kamata ka tsaya.
Illa kawai bambancin shine yatsunka su fuskanci alƙibla, tunda wannan tsayuwar ta sallah ce. Abin da ake buƙata kenan. To wannan shine abin da ake buƙata a yi. Haɗa su haka, ka lankwashe su haka, don wani za ka ga a wajen ruku'u ma sai ya tankwara yatsunsa, yatsan babban yatsansa yana kallon nan, wannan na dama shi ma yana kallon nan. Malamai suka ce haza khata, wannan kuskure ne, ba haka manzon Allah ya tsaya ba, ba haka kuma sahabban suka tsaya ba. To yadda na tsaya ɗin nan haka za ka tsaya. To mu ɗauka yanzu an shafe maganar cewa iƙama, ko kuma mun riga da mun yi iƙamar, kuma gashi tsayuwar mun tsaya. A wannan gurin malamai suka ce akwai i'tidal. I'tidal ɗin nan da dama wasu ba su fahimce shi ba. Idan kai haka to ba i'tidal ba ne, domin ana son shi wannan gangar jikin ya sauka daidai ba tare da wannan yayi faɗin nan, wannan yayi faɗin nan ba. Idan kai haka ka tsaya, to shine tsayuwarka. Wannan in wani ne mai gwada ka da tef misali, tef ɗin zai sauka daidai ne, ya sauka ƙasa. Idan za a gwada nan ma zai sauka daidai ne, in za a gwada nan ma zai sauka daidai, in ma za a gwada nan zai sauka daidai. Wannan shine a tef ɗin ma da za a gwada ka kayi i'tidal. Amma idan kai haka, to tef ɗin idan ya zo sai shi ma ya karkata, don haka babu i'tidal. Wannan a fahimce shi sosai, domin da yawa a wajen tsayuwarsu babu i'tidal. Kuma wal i'tidalu farudun ne, farilla, haka mai ƙawa'idi ya ambata cewa daidaito farilla ce. So wannan kenan. So yanzu mun yi tsayuwar, kuma mu ɗauka cewa mun yi iƙama. So daga nan za mu yi kabbarar harama. Malamai sun ce, kamar yadda Usaimin ya faɗa a cikin Sifatu Salati nashi, ya ce wuraren ɗaga hannu huɗu ne, shi ya ambace su. To ɗaya daga cikinsu shine wannan wadda za mu yi yanzu, ɗaga hannu wajen yin kabbarar harama. Idan kuma ka riga kai kabbarar harama, to ka shiga sallah. To wannan kabbarar harama shine haka ake. Na farko ka kalli tafukan, ba a barin su haka, ba a kuma yin yadda aka ga dama da su. Wato hai'a ce ta girmamawa da darajawa wacce ake ma Ubangiji. Don haka dole ya zamanto haka za a yi, saboda ina jin ko wani babba ne in kai masa haka zai ɗauka don kwalansa kake. Saboda haka, haka ake yi da hannu. Wannan bai da bambanci tsakanin namiji da mace, da mace da namiji duk haka ya kamata su yi. To wannan kaifiyar yadda ake ɗaga hannu. To amma a ina ake ajiye hannu? Malamai sun yi magana, akwai wurare kamar guda uku. Wuri na farko shine nan. Wuri na biyu shine ya tsaya tsakanin kunne da kafaɗa. Wuri na uku shine ya zo daidan far'ul uzun. Far'ul uzun shine reshen kunne, wannan ɗan digon inda mace take hudawa ta sa ɗan kunne, wannan shi ake kira far'ul uzun. So kaifiyar, kaga yanzu mun faɗi gurare uku. To a wannan abu na farko shine mai yin sallah sai ya haka. Yanzu idan za a kalla cewa hannuna suna daura da kafaɗa, suna daidai da kafaɗa, shi ne har zuwa mankibai, wato shi ne daura da kafaɗarka. Na biyunsa shine ka yi haka, kaga ya wuce kafaɗa. Na ukunsa shine ya kai zuwa wannan abin nan ɗin kunnen, far'u abin nan shi uzun ɗin. To waɗannan su ne kaifiyar yadda ake wajen ɗaga hannu. To sannan a wajen ɗaga hannu an zo da maganganu har yanzu. Za ka yi kabbara ne da ɗaga hannu, ko za ka fara ɗaga hannu ka yi kabbara, ko kuma dai dukansu waɗannan sun tabbata a ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan ka zo, idan kai haka misali daidai da kafada, ka ce Allahu akbar, malamai suka ce ka sake hannun ya sauka, sannan sai ka sake taro shi haka, Allahu akbar. Ko kuma in ka ga dama sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu. Shi ma wannan ya tabbata, duk waɗannan ana yin su. Amma suka ce idan ka ɗaga kai wannan kabbarar, to ya sauka, saboda wasu malamai suna cewa ladan sauƙewan shi daban. Wani za ka ga daga ya ce Allahu akbar, Ba zai saukar ba daga ya ce.